Ya fi kowanne ɗan takara, hatta wanda aka faɗa a matsayin ya yi nasara a yanzu, samun ƙuri'a a mahaifarsa, wato jiharsa. Sunana Shehu M. Bello Shehun Garu, jagoran Kwankwasiya na jihar Jigawa, DG Presidential Campaign na jihar Jigawa, sannan kuma Zonal National Chairman Northwest na NNPP mai albarka. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, jam'iyyar NNPP nasara ta samu a wannan zaɓe da aka yi ta dalilin wannan sakamako da aka gani wanda aka samu a sakamako na yankuna daban-daban a matsayin sabuwar jam'iyya wacce ta zo a ƙanƙanin lokaci. Idan ka duba sakamakon da mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa ya samu, ya fi kowanne ɗan takara, hatta wanda aka faɗa a matsayin ya yi nasara a yanzu, samun ƙuri'a a mahaifarsa, wato jiharsa. To alhamdulillahi rabbil alamin, wannan ya nuna capacity da yake da shi da kuma yadda da aminci da aka yi a tsari. Idan ka duba, ka yi la'akari da duk da wannan jam'iyyar tamu sabuwar jam'iyya ce wanda mutum ɗaya tilo ya ɗauko ta ya sa a gaba, ba ta da gwamna, ba ta da minista, ba ta da hatta kansila, babu mai ci a ciki. Amma duk da haka, idan ka yi la'akari da waɗanda suka zo suka yi takara a baya a wasu jam'iyyu, ba su iya samun wannan ƙuri'ar da ya samu ba. Kuma a yanzu idan ka duba kamar jihar Kano, ka duba irin wayannan kujeru da ya kwato domin yadda jama'a suka yadda da wannan tsari, ya samo ɗan majalisar tarayya, ya samo sanatoci ba ɗaya ba biyu ba. Wannan yake nunawa cewa insha Allahu rabbi al'umma sun fahimta kuma za su ƙara fahimta wannan jam'iyya tamu ta yi nasara kuma za ta ƙara yin nasara insha Allahu. Nan gaba kaɗan za a ga yawan gwamnoni da sauran 'yan majalisar jihohi da za su shigo. Wannan nasara ce babba, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ai ko da yaushe magana ce ta banza daga mutanen banza. Duk abin da ka ji ana wai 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 wai, ba gaskiya ba ne ba. Sannan kuma duk abin da ka ga wayannan suna cewa an janye ko za a janye, alama ce ta nunawa cewa sun tsorata da wannan jam'iyya tamu saboda irin motsin da ta yi a yayin zaɓe wancan da ya gabata, sannan kuma da abubuwa da ba'asi da suke ji daga lungu da saƙo daga bakin al'ummar jihar Jigawa. Wannan ya nuna cewa duk maganar da suke faɗa ba gaskiya ba ce ba, babu wannan magana, domin shi ne ɗan takara a jam'iyyar NNPP. Sannan kuma da yardar Allah mun shirya tsab domin mu tunkari zaɓe na gaba da izinin Allah, kuma mu za mu yi nasara insha Allah. To alhamdulillah, akwai hanyoyi da dama wanda mu mun gani, mun san al'ummar jihar Jigawa sun waye, sun fahimta, kuma mutane ne masu kishin jiha, maza da mata, matasa. Kuma in Allah ya da wannan jam'iyyu da kake magana suna ne. Duk da wancan zaɓe na baya don mun ga kurakurai inda muka gani da kuma abubuwan da ya kamata mu gyaggyara, kuma mun gyara. In Allah ya yarda za mu yi nasara a wannan abun, duk da an mana cushe-cushe da goge-goge a zaɓe na baya wanda mun ga kuskure ne, kuma da wasu abubuwa da aka samu lapses. Amma in Allah ya yarda mun shirya tsaf domin tunkarar zaɓe na gaba, kuma ido mudu ne za su gani za su. Saƙona shine al'ummar jihar Jigawa da al'ummar jihar Kano da al'umma ta yankin Arewa a tsaya a lura sosai, a kiyaye, a guji tsari na zaɓen shugabanni ta abin hannu wanda shi yake haifar da rashin aikin yi. To a tsaya a duba cancanta, duk wanda ya cancanta a zaɓe shi domin kare mutuncinka a yanzu, kare mutuncinka gobe, da kuma kare mutuncinka a ko'ina, domin 'ya'yanka da jikokinka da kuma al'umma, domin ci gaban mutane. Ka duba ci gaban ka, san 'yancinka, shine zai baka mahimmanci. Ba wai ka zaɓi waɗanda za su zo sun san cewa abin da suka baka ne, kamar yadda suke yin kirari cewa ai in sun ba da za a zaɓe su, kuma in an zaɓe su mutum da ya ɗau babbar rigarsa ya yi gaba, ko ka kira shi ba za ka sake ganinsa ba, kuma ya san shi ma ba zaɓensa kai dan ya cancanta ba, don haka yana ganin dan abin hannu ne. To ya kamata mu waye, mu farga, mu zaɓi shugabanni dan cancantarsu, dan nagartarsu, Don kuma samun gobenmu kyakkyawa da izinin Allah. Don haka a zo a tsaya a jajirce a zaɓi jam'iyyar NNPP daga sama har ƙasa, daga ƙasa har sama, mai alamar kayan daɗi, mai alamar kayan marmari. Allah ya ba mu sa'a.